Okay.
Cikakken
Assalamu alaikum. Mai magana Kabiru Usman, Chairman, United Hunters Society of Nigeria.
Menene makasudin shirya shi wannan taro da kuka
Makasudin shirya wannan taro namu, wannan iyayen da suka kawo ƙungiyar nan duk gasu da an kafa ta ba kan wani harkar su ni suka kawo mu. Wannan ƙungiya an kafa ta wajen shekara 30 da wani abu. To ta kai da ita kanta gwamnatin ta jawo mu, muka zo muka yi zama na amana daga sojoji, duk wani operation da za a shiga, daga 'yan sanda, in dai a daji ne, dole sai an nemo mu. Mu ne muka san kurmi da mafita da mutanen na 'yan ta'addan nan, kuma har gobe abinda muke yi kenan. Kuma makasudin wannan taro, ƙungiya dole sai da kira, shi ne sa muka kira 'yan Abuja da Niger da Bauchi duka, muka zo muka haɗu saboda mu ja kunne. Wani ganin ya samu wannan kaki zai iya dama ya yi cuci ƙungiya, ya yi haɗa kai da shi a yi wani abu. To shine muka kira taro dukan mu bi doka da oda yadda gwamnati tana tare da mu, kada wani ya je ya wani abun da ba shi kenan ba. In fa har yayi, to za mu kama shi mu miƙa mu hukuma a hukunta shi akan abin da yake. Wannan taro ma mun fara ne nan cikin jami'a dan duk muke muna cikinta, muna aiki tsare dare da rana, safe da yamma, duk abin da ya faru Hunter ne take.
To, ya zuwa yanzu akwai wani taimako da ita gwamnati take maku don ƙarfafa wannan aiki da kuke yi?
Eh, alhamdulillahi, gwamnati tana mana taimako, saboda dai yanzu kana zaune ka ga an rubuto maka takarda an ce na ka zo, ko 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda na neman ka, ko IG na neman ka, za a haɗa ku ku tafi aiki Sokoto, Katsina, ba inda ba mu da mambobi. Ai shi ma taimako ne, kuma an san da mu. Sannan kuma sojoji, manyan kwamandojin nan, IG IG, duk wani operation da za a yi ta, za mu tafi mu je daji mu dawo lafiya. Shi ma ai kaga wani babban ci gaba ne.
Akwai wani tsari da kuke da shi na inganta aikin, musamman kare lafiya da iyayen mamata waɗanda ake samu akan aikin?
Akwai tsari, don a yanzu zaman da muke yi akwai mutanen mu kan wannan ƙungiyar wanda aka rasa, kuma muna nan mu rubuta, muna so mu kai ma gwamnati mu ga wani irin taimako za ta yi ma mutanen nan wanda muke aiki tare da su, atila'i ya auka musu wannan tsari. Don haka muke so gwamnati ta taimaka mana da kayan aiki. Duk inda Hunter take a Najeriya muna da zama da su ko ina, ba inda wannan matsalar babu.
Ya maganar lasisi na riƙe makami?
Eh, maganar lasisi, a yanzu ni karkashi na ina jin akwai famfi ta kai guda 30 wanda gwamnati ta bamu, kuma kafin ta bamu sai da muka je muka yi zama dukkan sai da dukkan wanda ka san yana riƙe da wannan famfi yana da lasin bindiga, ba wai yana rikewa haka nan ba ne. Kuma bindiga wanda gwamnati ta ba da doka ita ne muke amfani da ita. Idan har muka anshi bindiga wajen bandit, shugaban sojoji da shi muka tafi, shugaban 'yan sanda da muka tafi, haka za mu haɗa karahunan nan mu hannanta su da su, don har ma kyaututtuka suke mana akan irin gudunmuwan da muke ba su akan wannan makamin da ba namu ba, ba mu iya riƙe shi, wanda aka ba mu dama da shi muke aiki.
To, ya batun haɗin kai ga 'ya'yan ƙungiyar, musamman a lokutan baya za ka ji wata jiha ta ce ba ruwanta da wata jiha? Ya zuwa yanzu akwai wani ƙoƙari da kuke don haɗin kai, din shi maganar tsaro dole sai da haɗin kai?
Mu kam alhamdulillahi, saboda duk mutumin da ya kira mu ya san ya gyara gidan shi zai kira mu. In ko ka san baka gyara gidanka ba, ba za ka kira mu ba. Wasu ƙungiyoyin da suka sa alakanta su da kuɗi, za su shirya da mutanen daji, za su ba su wasu kuɗi su kira musu wasu mutane su tafi da su zan a yi musu ambush, su samu alaƙar da aka samu daban. Don haka duk inda ka san za aka kira ka, sai ka sanar da mu. DPO ne na yankin, kwamishina ne, area commander ne, sai mun kana da labarin za a yi wannan aiki. In ya tabbatar mana za a yi, in tura yara na. In ba hannunki a ciki, ni ma ba zan tura yara na ba.
To, wani sako kake da shi na ƙarshe ga 'ya'yan ƙungiyanka don su samu haɗin kai da tabbaci gare ku, ku shugabanni?
To, saƙon da nake miƙawa a United Hunter Society of Nigeria, duka kwamandojin da muke da su, wasu sun halarci taron nan, wasu kuma ba su halarta ba, kuma labaru zai kai musu a jaridu, a kafafen yaɗa labaru. Duk inda muke haɗin kai ne, inda mutum muka san zai kauce zai ba mu matsala, za mu kauce da shi. Don iyamu da suka ɗauko wannan abu, da a ce ba su bi haɗin kan nan ba, da yanzu ƙungiyar nan ba ta. Don haka mu ma kwafin da suka kauce ai suka ɗora mu, har gobe har jibi akan shi muke.
Akalla jihohi nawa ne mambobin ku suke da shi a wannan ƙasa?
Ai ina ga a cikin Najeriya nan ba wata jiha inda za ka je ba United Hunter Society. Yanzu magana da ake riban ma kan wajen security, ina ga wannan watan mai kamawa za su wani yanki ne gaba ɗaya suna so za su zama da su, za su ƙara musu ƙarfi akan yankunan abubuwan da suke faruwa a wajensu, mu taimaka musu.
To, mun gode, Allah saka da.
To Allah.
Mun dubi rawanku da gaɗanku, ku taya mu mu ci ma burinmu.
Kai a tsakanin junarmu, haƙƙinmu ya nuna a hannunmu, ku tsaya bisa goyon bayanmu, ba ma jin za ku butulce mu. Zan ƙara kiran duka Turawa, a cikin lalama babu adawa, mai gunda shi ke da kabewa, burinmu da ku Western Power, ku bazarta juhudin ku da kowa.